A yau an ce Annabi yakan je gidan Ummu Haramin, a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai.
أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم.
Sai fassara da wani abu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه هداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan takaitaccen bidiyo ne akan abin da yake faruwa wanda dukkan yan uwa sun sani, kuma yana damun da yawan yan uwa. Yan uwa suna kallon yadda yan ƙur'aniyun suke samun karbuwa a gun al'ummar mu sosai da sosai, amma ba a taɓa zama an tattauna me yasa suke samun wannan karbuwar ba. To a hakikanin gaskiya, duk wanda yake bibiyan abubuwa ya san cewa 'yan izala sun taimaka ƙwarai da gaske gun karbuwar wannan tafiya ko wannan manhaji na ƙur'ani zalla a tsakanin al'ummarmu. Duk da cewa babban abin da suke cewa suna yi shine gusar da bid'a da tabbatar da sunna, kamar da yadda sunan yake a ɗaya daga cikin ƙungiyoyinsu, wato Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna. To amma ba su sani ba, hanyar da suke bi gun yin da'awarsu tana taimakawa ƙwarai gun kore mutane daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'ummarmu, al'umma Hausawa, kowa ya sani cewa kafin zuwa wannan ƙungiya al'umma ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata tagomashi da bala'in san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba ta da wani abu wanda take so kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ta da abin da take girmamawa kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kana so ka ga tashin hankalinsu, to a taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ya zamo wannan ƙungiyar ta zo ta yi amfani da wasu hadisai, wasu wanda na ƙarya ne, an tabbatar da cewa hadisan ƙarya ne, malamai sun tabbatar, wasu kuma wanda suke yi musu fassara irin fassarar su wanda suke amfani da su, suna nuna mutane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wata kima irin kimar da al'umman mu take bashi. Sannan bayan wannan, zan kawo misalan irin wannan a gaba insha Allah. Abu na biyu, al'ummanmu ko malamanmu a da suna da manhajin da suke bi gun koyar da al'umma. Wannan manhajin shine manhajin bawa fiqhu muhimmanci fiye da karatun hadisi, wanda dalilinsu shine shi fiqhu malamai ne suka zauna suka karanci Ƙur'ani, suka karanci hadisan, sai suka tattara fahimtar da suka yi a Ƙur'ani da hadisi, sai suka yi istinbadin ahkam wanda za su yi da al'umma, za su yi daidai da al'umma gaba ɗaya. Wato ahkam wanda suka danganci sallah, wanda suka danganci zakka, wanda suka danganci hajji, wanda suka danganci azumi, wanda suka danganci haƙoƙi kamar misali rabon gado da sauran abubuwan da dukkan al'umma suna buƙatar su, abin da ya danganci tsarki. So sai suka tattare wannan a cikin littattafan fiƙihun, sai zamo malamanmu sun ɗauko sun ɗora mu a kai suna koya mana, saboda sun san cewa a cikin hadisai akwai hadisin da idan mutum bai yi zurfi a ilimi ba baya buƙatarsa, kuma idan mutum ya mutu bai san wannan hadisin ba, babu abin da zai ragu da shi. Sai ya zamo kawai sun yi tarkizi akan waɗannan, ba don wai ba su iya hadisai ba, a'a, sun iya hadisan kuma suna koyar da khasawa na ɗalibansu. Kuma duk hadisan da suke da iskalin nan wanda idan ammawa suka ji kai tsaye suke ƙaryata su, suna da hanyar da suke yin bayani wadda za ka fahimci me ake nufi. Amma ƙungiyar nan tana zuwa kawai sai ta ce duk a daina karanta wancan fiƙo, a dawo karatun hadisi. Za ka samu mutum bai san farillan sallah ba, bai san farillan alwala ba, amma kuma yana ɗaukan Bukhari yana tafiya wani majalisi na wani malamin su ana karanta mai Bukhari. Yana ɗaukan Muslim Yana tafiya wani majalisi na malaminsu ana karanta mai Muslim, ko baki bai sani ba. A wannan karatun zai ji an ce misali mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam za su tafi inda baya tamannin iyayensa shi su je. In an yi magana zai ce ai a hadisi ya ji. Da sauran irin abubuwa wanda kowa ya san su. To sai zamo duk ta dalilin wannan manhajin da suka kawo sabo na karantarwa, duk sai suka rikita al'ummanmu, suka ɗimauta su, ya zama mutum yana karanta babban littafi amma bai iya ƙarami ba. Mutum yana karanta wasu abubuwa na rigima amma bai iya abin da ya zama farilla a kansa ba, abin da yake farilla na ainihin sa ma bai sani ba. Sannan idan ka duba za ka ga a da'awar tasu wadda suke amfani da ita gun sai sun rage kima Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun nuna wa jama'a cewa san Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wata kima sosai. Suna amfani da wasu hadisai wanda wasu na ƙarya ne, wasu kuma ba su fahimce su daidai ba, suna rushe ayoyin Ƙur'ani. Kamar misali a hadisin mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya sani cewa wannan hadisin na ƙarya ne, malamai sun faɗa, saboda hadisin ya ci karo da ayoyi na Alƙur'ani. Daga cikin ayoyin akwai ayar wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan, mu ba mai musu azaba ba ne ba har sai mun turo manzo. Kowa ya sani cewa mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam masu girma alaihi assalam ba a turo musu manzo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda mahaifinsa ya wafati yana ciki, ba a haife shi ba sallallahu alaihi wasallam. Sanda mahaifiyarsa ta yi wafati bai kai shekara 10 ba sallallahu alaihi wasallam. Tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa wajen shekara ɗaruruwa ne. To wane ne annabinsu da aka aiko musu? To amma kawai sai aka samu wani hadisi wanda aka tabbatar cewa na ƙarya ne, ya ce suna wani gu wanda kowa baya fatan shi iyayensa su je, ko da ba mutanen kirki ba ne ba. Sai aka ce an kai iyayen Annabi wannan gun. Sai aka riƙe waɗannan hadisan, duk da gashi a fili fa sun saba da Alkur'ani, aka ce dole a yi aiki da su, kuma dole ne a biya wa ammawa, kuma dole ne a faɗa. In baka faɗa ba ma a ji haushinka. To ta yaya mutane inda a riƙe Ƙur'ani zalla ta zo ba za su riƙe Alƙur'anin ba? Sannan a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa duk irin laifin da kai mai, duk irin laifin da kai mai, idan har ka zo mai da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shige ma gaba a gunsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai yafi. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allah ya ce da a ce su bayi yayin da suka zalunci kansu da kowane irin zunubi za su zo gunka ya Rasulallah, za su nemi gafara Allah, sannan za ka shige musu gaba ka nema musu gafara Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse ya ce za su samu Allah mai karɓar tubansu mai musu rahama. Amma kawai sai wani hadisi wanda kwata-kwata bai ci karo da wannan ayar ba, sai suka yi amfani da shi suka ce ba za a yi tawassuli da Annabi ba. Duk da wannan ayar fa tana nuna cewa a yi tawassuli da Annabi ne a fili, tana nuna cewa Annabi sallam yana da alfarma a gun Allah subhanahu wata'ala da zai shige gaba Allah subhanahu wata'ala ya yi abu. Amma sai suka ce kwata-kwata ba za a yi tawassuli ba, saboda hadisi ya zo wanda dogon hadisi ne, dukkan ɗaliban ilimi sun san shi, wanda a ciki dai ake tabbatar da cewa ana yin tawassuli da ayyuka. Sai ya zamo sun riƙe hadisin, duk da cewa fa ba shi da alaƙa da cewa ka ai tawassuli da Annabi, sai suka ce sun riƙe shi ai ba a tawassuli da komai sai aiki. Aikin fa da Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cikin Alƙur'ani cewa ko da aikinka Sayyidina Abubakar da Sayyidina ya kai na Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wanda su ne sahabbai, su ne mafi girma a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko da aikinka ya kai nasu, Allah ya ce zai rusa shi saboda ɗaga murya sama da murya Annabi Muhammadu. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce ku wanda kai imani, daga yau kar ku ƙara ɗaga murya sama da murya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ku dinga bayyana Faɗi gare shi kamar yadda shashin ku yake bayyana wa shashi. Kamar tambaya aka, Allah me zai faru? Sai ya ce aikin ku ne zai ɓaci ba ku sani ba. Wannan ayar ta sauka akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Irin aikin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai rushe shi saboda ɗaga murya sama da murya Annabi Muhammadu. Amma yanzu kawai sai mutum ya zo ya ce ma ka yi tawassuli da aikinka, aikinka da baka da tabbas ɗin cewa fa ya karbu, ka yi tawassuli da aikinka amma kar ka yi tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da suka ga cewa duk gashi nan a hadisan ya tabbata cewa Annabi sallallahu da kansa ya yi tawassulin, sahabbai sun yi tawassuli, sai suka kawo wata sabuwar shubhar, sai suka ce ai za ka iya tawassuli da Annabi amma in yana raye, bayan yi wafati ba za ka yi tawassuli da shi ba. Ba za ka yi tawassuli da shi ba. Bayan ayar can bata nuna cewa fa idan Annabi ya wafati a daina tawassuli da shi ba. To ya mutane ba za su yarda da wannan sabuwar fikirar da ta zo ba? Sannan a cikin Alkur'ani in muka duba za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai alfarma ne a gunsa. Ko azaba Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa ba zai yi ba in har akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin al'umma. Allah ya ce wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i yawitina bi azabin alim وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Rasulullah, ka ambaci yayin da suka ce idan wannan abin gaskiya ne daga gare ka, kai mana ruwan duwatsu ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi, ba za mu yadda ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba mai musu azaba ba ne muddin kana cikin su. Ya Rasulullah, in dai akwai ka to ba zan yi azaba ba. Allah subhanahu wataala ya nuna Annabi sallallahu yana da alfarma. Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba mai musu azaba ba ne muddin suna istighfari. Amma kawai yanzu sai mutum ya zo ya ce ma kakka nemi taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ba zai iya taimakon ka ba. Sai mutum ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billah, magana mai girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai amfanar da kai ba. Da sauran irin waɗannan miyagun maganganu da suke faɗa. Bayan gashi a nan Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa Annabi sallallahu yana da amfani, saboda shi ba zai yi azaba ba. Da annabawa Allah subhanahu wata'ala ya yi wa al'ummatansu azaba ne suna nan a kan gidansu, amma Annabi sallallahu ya ce, Allah subhanahu wata'ala ya ce in Annabi sallallahu yana nan ba zai yi azaba ba. Amma sai a ce ba a neman taimakonsa, Annabi sallallahu kansa ma wal iyazu billahi ba zai abin da suke faɗa ba amfani mai kama da haka, da maganganu masu nauyi da suke faɗa. Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani ya haɗe damirinsa da damirin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A Larabci akwai tasniya, mutum biyu za a haɗe su a yi musu tasniya, wato za a raba su kenan, ya zamo an samu tasniya. Amma Allah subhanahu wata'ala sai ya haɗe damirinsa da na Annabi Muhammadu, ya ce wallahu wa rasuluhu haqqu an yurduhu, a haqqu an yurduhu, Allahu wa rasuluhu. In ni da kai ne mu biyu sai a ce an yurduhu ma, amma sai Allah subhanahu wata'ala ya ce an yurduhu. Amma yanzu sai ka samu wani da sunan tauhidi yana iya ƙoƙarinsa sai ya ga ya raba Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya fikirar 'yan Qur'aniyun ba za ta dinga karɓuwa ba? A cikin Alkur'ani Allah ya ba mu labarin cewa sahabbai suna cewa hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Amma yanzu kawai sai aka samu wasu suna cewa in ka tashi za ka yi addu'a ka cire sunan Annabi Muhammadu, ka ce hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi kawai. Yaya mutane ba za su yarda da fikirar Qur'aniyun ba, yan Qur'ani zalla ba? Kowa ya sani cewa mu mun yadda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan muna kan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma magana gaskiya, in dai mutanen nan suna nan suna ci gaba da bassin a ƙa'idina su a wannan usulubin, to magana gaskiya ba a ga komai ba. Mu muna koyi da magabatanmu wanda suna kan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Maulan Mushehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa Haliddinu gairu zikiri was sunnati allati anil Mustafa sahhat fatilka dawa'i. Yace shin akwai wani abu addini bayan Alkur'ani da sunna wadda ta inganta daga Annabi Muhammadu? Ya ce wannan ai shine magani na. Ya ce idza sara khairun nasi, idan mafi alkhairun mutane yayi tafiya, sirtu wara'ahu, ina tafiya ne a bayansa. Fa in halla yawman, idan ya sauka wata rana daga ranaku, falmasiru ba'idu, abinda ake tafiya dan shi yayi nisa. Wato zan tsaya kenan. A wani wajen Shehu yana cewa alinu liman yaqful amina, ina taushi ga wanda ya tsaya a inda Annabi Muhammad ya tsaya sallallahu alaihi wasallam. Wa innani, sai dai ni Ibrahim, shadidun, mai tsanani ne, wa sa'abun, mai wahala ne, isqaqadu ila al-ahwa, lokacin da ake ja na zuwa sagai. So mu tafarkin mu tafarkin bin sunna Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, kuma tafarkin yarda da hadisan Annabi ne. Amma ma dama mutanen nan suna ci gaba da tafiya akan uslubansu, to ba shakka wannan da'awa za ta ci gaba da karbuwa. Allah ya kara mana soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam da girmama shi da bin sunnarsa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Me ya bambancin wannan misalin da misalin yan bid'a? Me bambancin sa? Me bambancin sa? Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ku bar mutane su yi hukunci. An je an yi muƙabala, mutane sun saurara, a bar mutane su yi hukunci. Amma ƙoƙarin ka kare, ka tabbatar da cewa sai ka bar mutane a cikin ƙungiya, masu fita sai ka dawo da su, shine bari ka ba wa Allah shi ma dan ƙungiya ne, shi ma Allah dan ƙungiya ne ko? An ce annabawa yan ƙungiya ne, yanzu Allah shi ma dan ƙungiya ne shi ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kula, ku shiga hankalinku, wallahi wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وشفيئنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jamilu, kai mugun jahili ne, kullum jahilcinka kara bayyana yake. Kana cikin yuharrifuna al-kalima, masu caccanja maganan mutane. Abunda mutum bai faɗa ba, kada ka ce masa ya faɗa. Lafazin da kai amfani da shi na cewa ya ce Allah ɗan ƙungiya, a ina ce Allah ɗan ƙungiya? Ya ce dai Allah ma na da ƙungiya, kuma ya kawo dalili a Ƙur'ani mai girma, ya kawo dalili daga gurin malamai na cewa akwai ƙungiyoyin muminai, akwai kungiyoyi na me? Na shaidanu, akwai kungiyoyi na kafurai. Dalili ya kawo da littafin da ayoyin Alkur'ani mai girma. Wai har yaushe ne idan mutum bai da ilimi akan abu sai ya ce ya zauna ce ya yi magana akan abun da bai da ilimi akai? La takfu ma laysa laka bihi ilmun. Kada ka taɓa magana akan abun da baka da ilimi. Musa Asadus Sunnah ba sa'anka ba ne, ba saranka ba ne a fagen ilimi. Kai kaɗan, jaki ma kaɗan, balantana kai wallahi. Jaki ma bai kai shi bincike da research akan abubuwa akan abun da ya shafi addini ba. To don Allah ku ji tsoron Allah. Ku daina juya wa mutane maganansu. Ku daina canja wa mutane maganansu. Dalili ya kawo maka da hujjoji ya kawo ma a Qur'ani, ka zauna tsawon mintuna da yawa kana ta hauka da shirme, kana ta kumfumburum. Mahaukaci, hauka ta kama ka wallahi, jahili da kiki fasiki. Ni cikin wannan haukan ku duk bai dame ni ba. Abin da ya sa na fito na yi wannan maganan, gani ka canja masa magana. Ka ce ya ce Allah ɗan ƙungiya, ya ce Allah na da ƙungiya, ka ce Allah ɗan ƙungiya. Akwai bambanci, Allah na da shi, Allahn kuma shi ne. Ɗan, ai yanzu kai ne kai kalmar kafirci, kai ne kai kalmar ridda. Kawo warware maganansa bisa ilimi. Ka warware maganansa, ai shi mafi hujjan da ya kawo cikin Alkur'ani mai girma ne. Har na ji nima inda ya taɓo mu na fito na masa raddi.
Amma hujjan da ya kawo a Kur'ani, kai ma shiga Kur'ani, warware sa Kur'ani bil Kur'ani. Kamar yadda ci ya warware maganan ku da kuka yi na jahilci, na hauka da dabbanci, ya warware maganan ku cikin littafin Kur'ani mai girma. To kai ma yanzu tunda kai ne mai ilimin cikinsu ko kai ne mai bakin cikinsu, to fito ka warware maganan sa ilimance a Kur'ani kuma, kar ka fita Kur'ani. To me da ka zo kana canja masa magana? Ya kake canja masa magana abinda bai faɗa ba ka ce ya faɗa? Shi yasa ku kullum canja wa mutane magana, juya magana ta koma wani abun da ba shi ba. Kai kafin sanin Allah, kafin sanin girman Allah ne? Kai da su kai ka san Allah ne kake ta kazafi, kake ta sharri? Ka san girman Allah kake wannan haukan? Ka san girman Allah kake faɗan cewa takalmin annabi bai fi ka ba? Ka san matsayin annabi a gurin Allah? Ka san darajar annabi a gurin Allah? Hey, be careful. Take behavior. Very necessary. Idiot man nonsense. You are literate man. You don't understand anything. You come here and talk rubbish one. Please and please. Please and please.